Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau darasin infisali ne, kamar yadda muka yi nutuki da nazari da ittisali, ga darasi na huɗun infisali, wanda kamar yadda ka yi a baya haka za ka yi a nan. Ma'ana a nan mizan ɗinmu tauraron inkis ne, a sarkin infisali na ramli baki ɗaya kenan. Duk tauraron da kake son infisalin shi, ka buge shi da inkis a taƙaice. Yanzu sai mu bada misali da ummahatu na farko kamar yadda muka saba yi a baya. In muka ɗauki inkis a matsayin mizani, sai muke so mu san infisali na kausaji gidan farko, sai mu buga mu ce 1 1 2 2, tauraron gidan tara, tauraron nasara kharija, shine infisalin kausaji. Muna son infisalin bahika, tauraron gidan biyu, sai mu buge shi da inkis, sai ba mu 1 2 2 1. Ishkaf, tauraron gidan 10, shine infisali na bahika. Muna son infisali na rayatul farah, sai mu buge shi da inkis, sai ba mu 2 1 1 2, sai ba mu ijtima'i, tauraron gidan 11. In muna son infisali na gidan ummahatu, na gidan uwaye kenan, gidan huɗu, bayada, sai mu buga da inkis, sai ba mu 2 2 1 1. Tauraron gidan 12 shine infisali na bayada. To haka za ka yi. In kana son na ɗariƙi, sai ka haɗa da inkis, sai ya baka sa'ili. Sa'ili, tauraron gidan 13, shine infisali na ɗariƙi. In ka duba haka zai tafi. Na 14 shine na infisalin ƙabla, na kaza na kaza har zuwa ƙarshe. To ba tare da tsawaitawa ba, a taƙaicen taƙaicewa wannan shine darasin. Sai zuwa a darussa na gaba zan kawo mana ma'auni kamar yadda na yi bayani a baya, ta yadda za ka auna infisalin ɗali'i da matsalubin shi da dai sauran duka bayanai insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin, kuma ana nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.